Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yau muna Laraba kenan, 17 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, wanda yake daidai da a 27 ga watan Maris shekara ta 2024 miladiya. Insha Allah a yau za mu ci gaba daga aya ta 105 a cikin suratul Nisa'i.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء، ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما فقد ضل ضلالا بعيدا ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. Allah subhanahu wata'ala ya sake dawo da wannan aya saboda girmanta na musamman, abin da ta ƙunsa na gargaɗi cewa lalle Allah Maɗaukakin Sarki baya gafartawa wanda ya haɗa wani a cikin bautarsa, wanda ya shirka da Allah ya haɗa ibadarsa da wani, faqad dalla, haƙiƙa ya ɓata, dalalan ba'ida, ɓata manisanciya. Ita shirka, kamar yadda Alƙur'ani ya zo cewa tana da kamar hawa guda uku. Akwai wacce take muƙabala da Islam, akwai wacce take muƙabala da iman, akwai wacce take muƙabala da ihsan. Wacce take muƙabala da Islam ita ce fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Mai yin ta ƙarara ba musulmi bane ba, akwai abin da yake bauta mawa kai tsaye. Su kuwa wa'innan guda biyu, kamar yadda bayan Allah suka yi masu suna, akwai shirkun jaliyun, ita ce wadda mai yin ta a wajen musulunci yake. Akwai shirkun khafiyun, wadda mai yin ta a cikin musulunci yake, ita ce shirku ɓoyayya. Akwai shirkun akhfa, wacce take mafi ɓoyuwa daga ɓuya. To duka Allah subhanahu wata'ala baya son su baki ɗaya. Kamar yadda muka ce, ta farko mai muƙabala da Islam ita ce wadda mai yin ta a wajen musulunci yake. Sannan sai mai muƙabala da iman, ita ce man kana yarju liqa'a rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Kada mutum ya haɗa ibadarsa ga ubangijinsa ga kowa ma, kowane mutum ko kowane abu. Abin da ke cikinta, wa alallahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Dogaranka da samayyar duk abin da kake nema ka samu da duk abin da ka rasa, To lallai ka fuskanci Allah Subhanahu wata'ala a zuciyarka shi ke da tasiri akan samun ko rashin. A sai shirku ta gaba ita ce mai muƙabala da maƙamul ihsani, ita ce wa'budullaha wala tushriku bihi shay'an, komi ma kar ka haɗa bauta Allah da shi. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa abin da nake tsoratarwa al'ummata shine ƙaramar shirka. Da sahabbai suka tambaye shi, yake cewa ita ce riya, ƙaramar shirka, mutum ya yi aiki na alkhairi amma da ƙudurin mutane su gani ko da wani ma'ana daban a zuciyar shi wadda ba kai tsaye saboda Allah Subhanahu wata'ala ya ba. To duka wa'innan Allah Subhanahu wata'ala yana gargaɗin musulmi da kore su a cikin ibadarsa. In an kore ta Islam, ta iman, dama mutum a cikin musulunci yake. To ita ta Islam lallai Allah ta'ala cewa sai an bi wasu zaɓaɓɓu sannan ake kore ta. Shine wata bi sabila man naba ilayya, ka bi hanya waɗanda suka koma a gare ni, su ne mutanen da suka san sirrin zuciya da gyaruwarta, su baka zikirori da abubuwan da za a tsara maka yadda za ka karanta su da adudda da kuma ladabi, har Allah Subhanahu wata'ala ya kai ka zuciyarka ta wanke zikirin ya karkaɗa dukkan wasu miyagun ɗabi'u da ke cikin zuciyarka har ta zama irin zuciyar da Allah Subhanahu wata'ala yake cewa ma wasi'ani ardi wala sama'i walakin wasi'ani qalbi abdi mu'min. Zuciya sama ta ba ta isa ta, haka ma ƙasa ba ta yalwata ta, abin da ke yalwata ta shine zuciyar bawa na mumini. To shine abin da Allah ta'ala yake korewa a ciki. Daga saukar wannan ayan mun ji can baya a Wahashiyu radiyallahu anhu wanda ya kashe Sayyidina Hamza radiyallahu anhu ajma'ina, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in shiga musulunci, amma akwai wasu ayoyi da in na zo shiga musulunci to sai in ga suna tokare ni saboda abubuwan da suka ƙunsa. Daga cikin wayanda Allah ya lissawo wanda suke tuba, ya ce illa man taba wa amana, ya ce wannan na san in na tuba na imani to insha Allahu na san wannan zan iya. Amma da ayar gaba ta ce wa amila salihan, to ban sani ba ko ina daga cikin wa'inda za su yi aiki na ƙwarai. Sannan yake cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhara, haka kuma da wa'inda ba su haɗa bauta Allah da komai ba, ya ce to shi ya san ya bauta wa gumaka. Wala qatluna nafsan lati harama Allah illa bil haqq, ya ce na ya san shi ne wanda ya shahadantar da Sayyidina Hamza ya kashe shi kenan. Wala yazunun, ya ce shi ma wannan yayi da yawa. To saboda haka sai yake tunanin ya za a yi. To da aka saukar da wannan ayar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta aka aika mishi inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika, cewa Allah yana gafarta zunubin da mutum yayi wanda yake koma bayan shirka. Sai ce to ai ban sani ba, Allah ya ce liman ya sha'u, ko ina cikin liman ya sha'u ɗin wa'inda Allah ya so? To ai kaji kuma nan nike tunani. Shi ma dai a lokacin har sannan bai karɓa musulunci ba. Sai da Allah ta'ala ya saukar da qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah ya ce ka faɗi wa bayina cewa ya ibadiyal ladina asrafu, ya ku bayina wa'inda kuka yi ɓanna wa kawunanku, ana kuka yi zunubai da yawa, la taqnatu min rahmatillah, kar ku yanke ƙauna daga samun rahamar Allah, inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah ta'ala mai gafarta dukkan zunubai ne baki ɗaya. To da ya ji wannan sai ce to alhamdulillahi, sai ya zo ya karɓi musulunci. To kar ka ji cewa kuma Allah subhanahu wata'ala yana gafarta zunubi ga wanda ya yi laifi, ka ce to bari ka je ka yi saboda shaiɗan, kamar ayoyin da za mu ji nan gaba, yana riyautawa bayan Allah cewa ko da kun yi laifi ai Allah mai gafara ne. A'a, gara dai kai ƙoƙari ka bar laifin wanda za ka yi ganganci. Rauninka na rashin sani ko rauninka na imaninka in ya kai kayi, to lallai kar ka tsaya, ka dai ci gaba da tuba, kana istighfari har Allah subhanahu wata'ala ya zamanto ya gafarta maka. Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Allah ya tsarkake zukatanmu bi jahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا.
In yad'una min dunihi illa inatha wa in yad'una illa shaytanan marida. Allah subhanahu wata'ala yake cewa waɗanda suke shirka suke bauta wa wani Allah, to lallai waɗanda suke bauta mawa su ne mata. Wa in yad'una, lallai waɗanda suke bauta mawa, illa shaiɗanan marida, ba komai ba ne ba sai shaiɗan wanda ya kasance ya fice daga biyayya wa Allah. Domin kafirai ko mushrikan Makka a wannan lokacin suna da gumaka masu tarin yawa, wasu a cikin ginin ɗakin Ka'aba, wasu kuma a wasu wurare. Musamman a cikin Ka'aba, a tarihi ya nuna suna da gumaka sun fi 300. Akwai Lata, akwai Uzza, akwai Manata, ga su nan da yawa. To shine Allah ta'ala ya nuni cewa waɗanda suke bauta ma ma a matsayin Allah, to ai sun masu sunan mata ne. Don haka abubuwa ne maƙasƙanta waɗanda ba su cancanci a bauta masu ba. Ko da mazan ne, Allah shi wahdahu la sharika lahu yake, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya, kuma lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, bai haifa ba, ba a haife shi ba, shi kaɗai ne ya kaɗaita da siffar kaɗaita ta dace da shi. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ramma abin da suke yi na bautar gumaka. Allah ya tsare mu.
لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
La'anahu Allah, shi shaiɗanin nan Allah ta'ala ya la'ance shi, ya nisanta shi daga rahamarsa. To yin haka shine yawa Allah tsaurin ido, ya rantse, la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruda, na rantse lallai sai na ibi wani kaso yankakke daga cikin bayinka. Domin in muka duba tarihin Annabi Adam alaihi salam, sanadiyan Allah ta'ala ya girmama Annabi Adam bayan ya halicce shi, ya sanar da shi ilimi wanda bai sanar da sauran mala'iku ba. A lokacin sheɗan yana jagorantar su, ya daɗe yana bautawa Allah. Saboda haka sai Allah ya ce a yi sujjada ta ban girma da gaisuwa ga Annabi Adam alaihi salam. Sheɗan sai ya zamana ya yi wa Allah girman kai, ya ƙi, saboda ganin cewa shi shi ne, har ya gaya wa Allah ana khairun minhu, ni na fi shi. Don haka Allah ta'ala ya tsine mashi. To shine ya ce sanadiyar da Allah ya tsine mashi dai dalilin Annabi Adam ne alaihi salam. To don haka ba zai gushe ba sai ya ci gaba da biyowa ta hanyoyi mabambanta don ya ga ya halakar da mutane ko ya samu tawaga waɗanda za ya samu, inna ma yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir, ya jawo tawaga waɗanda za ya zama da su ne za su shiga wuta. Allah ya tsare mu, Allah ka tsare mu daga shiga cikin tawagar sheɗan.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Wala umanniyannahum wala amurannahum falaybattikunna adhanal an'ami wala amurannahum falayughayyirunna khalqallah wa man yattakhidhi shaytana waliyan min dunillahi faqad khasira khusranan mubina. Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana irin a tsaurin ido da shaiɗan yayi a gabansa, ya rantse wala udillannahum, ya ci rantse wa Allah cewa lallai sai na ɓatar da su. Ma'ana shaiɗan zai dinga nuna maka cewa kai wannan laifin ai mai sauƙi ne, kai wannan ma wani abin da yake ai yafi naka. To yawan zunubin sai ya kai ga zuciyar ta yi tsatsa. Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. To in mutum ya kai wannan matsayin kuma, to sai ya zamana a yayi faɗa da Allah, sai a juya basirar shi ta koma baibai. Allah ya ce sa asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila zalika bi annahum kazzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. To sai Allah ya faɗa da mutum ya baibaita mashi basirar shi. In ya ga gaskiya sai ya ce ita ce ƙarya, in ya ga ƙarya ya ce ita ce gaskiya, in ya ga shiriya ya ce ita ce ɓata, in ya ga ɓata ya ce ita ce shiriya. To wannan ya riga ya ba da kai ga shaiɗan, shaiɗan kuma ya samu dama a kan shi. To wala udillannahum, Allah ya tsare mu. Wala umanniyannahum, ya rantse wa Allah cewa lallai sai na sa masu gurace-gurace. Shaiɗan zai rinƙa nuna maka cewa to ai a mutuwar ka da saura, saboda haka ka je kai ta shaƙatawa ka a duniya, duk saɓon da kai in ka zo mutuwa ka tuba. Sai ya riƙa nuna maka to ai iyayenka ma shekara da shekaru suka yi, saboda ku danginku masu daɗewa ne a duniya. Sai ka ga to ai bari ka ci gaba da saɓon Allah. Shaiɗan yana riya wa mutane wannan a don ya sanya su saɓo, ko ya ce yi in an jima sai ka je ka tuba. A'a, ai rayuwar ba a hannunka take ba, kuma ita mutuwa ba lokaci gare ta ba, ba alama gare ta ba, ba wani a kashafi ne, ko in ce ba wani a nuna ma ƙamshi ƙamshinta ake ka ce ka ji ƙamshi ko yau an ajiye alamar ta a ƙofar wani gida ko a ƙofar wani layi ba. A'a, duka bata da wannan siffar. Kaɗai in lokacin mutum ya yi to kawai Allah zai karɓi rayuwar shi. Ba sharaɗi ba ne na shekaru, ba sharaɗi ba ne ba na cewa a sai ka yi rashin lafiya iri kaza ko sai ka yi haɗari iri kaza. A'a, kawai ita guda ɗaya ce, sabubbanta suna da yawa gurin Allah. To saboda haka shaiɗan daga cikin hanyoyin da yake bi ya kwashi jama'a zuwa wuta to.
Cewa ma ja'alallahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kazib. Abinda suke faɗa cewa a daga Allah ne, to sun ce lalle Allah ya ce ƙarya ce suka yi mishi, ta hanyar sheɗan ne da yake ruwaita masu irin wannan. Falaibattukunna azalan al'ami wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Allah a sheɗan kuma ya rantse ma Allah, lallai sai na umarce su sun caccanza halitta Allah. Caccanza halitta Allah nan a abubuwa ne masu yawa. Kaɗan daga cikinsu